Wannan cuta ta zama ruwan dare mai gama duniya. Kwantar da hankalinka, na zo in koya maka yadda za ka haɗa wannan maganin cikin sauƙi, da izinin Allah ka samu sauƙi in dai har kana da ciwon ƙoda. Abin da kake buƙata na farko shine ka je ka asibiti a tabbatar kana da cutar nan. In dai aka tabbatar kana da shi, to abu guda biyar kake nema wanda zai zame maka magani na ciwon ƙoda, dattin ƙoda. Insha Allahu kai da ciwon ƙoda kun yi hannun riga. So na farko shine za ka samu wannan. Wannan shine cuta mai yatsu, citta mai yatsu. Wannan shine citta mai yatsu kamar yadda kuke gani. Wannan kuma shine tafarnuwa. Abin da kake nema sauran shine kanamfari da kuma cankafedra, babban kenan cankafedra, wasu suna ce masa stone breaker. So stone breaker kala biyu ne, amma komansu ɗaya ne, ko kuma in ce wani lokaci yana zama da ɗaci, wani lokaci yana zama babu ɗaci. To mara ɗacin za ka samu, domin abu mai ɗaci yana da illa. So idan ka samu wannan mara ɗacin nan cankafedra, ga hoton shi zan sa muku shi a gefe. Abin da kake nema shine ka haɗa su gabaki ɗaya ka wanke, sai ka dafa su. Idan ka haɗa ka dafa suka tafasu, ka samu kaman wato kun jarka ɗaya, jarka ɗaya, jarka ɗaya. Wannan cittan ƙwalli shida ya wadace ka. Wa wannan tafarnuwan ƙwalli ƙwalli na ciki ƙwalli bakwai ya wadace ka. Wannan ganyen stone breaker ɗin nan, ganyen tsili biyu, kar ka saka shi mai yawan ma gaske. Ganyensa ɗin a wato kun tushensa gaba ɗaya mai ɗan girma guda biyu idan ka saka ya wadace ka. Shi kuma wannan ɗayan shi kuma idan ka samu shi ma guda bakwai ya wadace ka, wato kun kanamfari kenan, na tado muku ga sunan. So abin da za ka yi idan ka dafa ya dahu, sai ka ajiye kaman wannan galan ɗaya ɗin na lita 4 kenan. Abin da za ka yi shine kowane safiya da yamma za ka ɗibi zuma mai kyau, shine kwatan na biyar, zuma mai kyau za ka dinga ɗiba kofi na mai shayi, normal kofi, kana sha. Insha Allahu in dai ciwon ƙoda ne, insha Allahu in dai dattin ƙoda ne, sorry, in dai datti ne na ƙoda, insha Allahu zai yi clear da izinin Allah. Na kawo muku wannan maganin ne domin mu taru mu taimaka wa kai da kai. Dan yanzu rashin lafiya magani yana zama a mutane wani abu sai a hankali, abinci ma ya aka yi aka samu balle magani. To shi yasa na ce bari in ba ku wannan sadaka fi sabilillahi, kowa ya je shi ya haɗa. Ko ba ka da wannan cutar, watakila wani naka yana da shi. Idan ka taimaka da sharing ko kai sub na YouTube namu Mai Dawa TV, to ni ina tunanin baka faɗi ba. Ko banza za ka ke karuwa da irin wayannan magungunan. Kuma yanzu na fara next magani na, insha Allah zan yi muku bayani akan hepatitis ne. Barin ba masu cutan hepatitis kuma shawara. Shawaran da zan ba ku shine ku guji abu mai ɗaci, ku guji shan abu mai ɗaci. Ba mai hepatitis ba, kowane ɗan adam ya guji shan abu mai ɗaci ba tare da an je an yi test nashi an ga shin yana da hepatitis ko bayi da shi ba. Dan in har kana da zazzaɓi, hepatitis yana son kama ka bai kama ka ba, ka sha abu mai ɗaci sai ya kama ka. Kana da hepatitis mai ɗan ƙarfi, ka sha abu mai ɗaci sai ya buge ka. Babu cin nama, babu cin wake, babu cin kifi. Makamantan irin waɗannan abubuwan sai ka yi haƙuri da su. Kaza ma an za ka ci ɗan kaɗan kaɗan ne, amma ban da bayanta. Shine shawaran da zan ba masu hepatitis. Sannan idan rashin lafiya yana damun ka, zazzaɓi ko wani abu, kar ka yi gaggawan zuwa asibiti ka ce, a sorry, kar ka yi gaggawan zuwa kemis ko wajen wani mai gargajiya ka ce ban maganin ciwon ciki, ban maganin ciwon kan, ban kaza. A'a, yi haƙuri malam, ka kwantar da hankalinka, ka je asibiti, ka zauna likita ya kalle ka, sannan a yi maka test test ɗin da ya kamata a yi maka. Wataƙila a cikin test test ɗin za a gane me yake damun ka. Akwai masu hepatitis ɗin da za ka ga zazzaɓi ya takura musu, sai a ce ku je ku yi sirace, ku sha kaza, kuma masu ɗaci ne, kana sha sai mutuwa. Mun ga cases ɗin nan da yawa. Saboda haka jama'a, da Allah a kula da lafiya, a kula da lafiya. Ni dai abin da za ku yi mini shine ku yi sharing na wayannan bidiyon so domin ƴan uwa musulmai da ma wanda ba musulmi ba ya gani ya amfana, a ceci rai, duka lada ne za a samu. Wannan ba komai ba ne. Ku yi sub, ku yi liking, ku yi comment. In ba ku gane abu ba, da Allah a comment ku tambaye ni a comment. Ina nan a YouTube, zan duba comment naku insha Allah. Masha Allah.